Da ya magana auren nan, a lokacin na san dama yarinyar ba ta ƙi ba, saboda a lokacin tana ƙaunarsa ba laifi. Sai na kirawo Umar Kano, nake ce masa, "Kaji, kaji, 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 ga abin da Adam ya ce mun." Sai ya ce mun, "A in da gaske ne, ai daman hakan ya fi, tunda aure shine mutuncin ya mace." Sai na ce masa, "Ni ma dai abin da nake so kenan, saboda na fi son Ummi ma ta yi aure a kan fim ɗin nan wallahi." Sai ya ce mun, "Ba matsala, ka tabbatar da hakan." Muka ƙara magana da Adamu dai, muna ta waya dai akai akai akan maganar auren yarinyar. Har na samu, har na zo gida ma nake cewa Ummi, "Kin ji, kin ji, kin ji?" Ta ce mun, "Wallahi yaya, ba matsala, ai na san ba za ka yi abin da zai cuce ni ba." Na ce, "A Adamu ne, yadda nake ƙaunarki haka shi ma nake ƙaunarki." To lokacin yake ce min idan za a yi aure, in zai aure yarinyar nan ne, baya buƙatar a yi fati ko a yi wani dinner. Na ce, "To ai wannan daman duk ba shi ne aure ba. Kawai dai aure yana buƙatar a sa manya a ciki, ka ba da sadaki, a zo a yi aure." Sai yake ce mun ba matsala. Sai yake ce mun ma mamansa za ta zo Kano, in ta zo Kano Ummi za ta je, za su gaisa, za kuma su yi wasu maganganu wanda ni a lokacin ma ban san me suke yi ba. So lokacin dai still ina Katsina, sai Ummi na kirawo maman mu a waya. Lokacin ma ba waya a hannun Ummi. Na kira maman mu a waya, na ce ta bani Ummi, ta bani ita. Na gaya mata, "Kin ji, kin ji, kin ji, za ki je can gurin mahaifiyar Adamu, amma kar ki je ke kaɗai, ki ɗauki Hafsa yayarki, sai ku je tare." So sai ta ɗauki Hafsa suka tafi. Bayan sun je, ban san dai me suka tattauna ba. Bayan sun dawo, mun ƙara waya da shi, yake ce min ai ta je sun gaisa da mama. So da Allah yana buƙatar a yi abin nan, a sa rana. Sai na ce mai ba matsala, ai kai abin yana gurinka, saboda na san cewa ba za ka cuci yarinyar nan ba, kuma ina muku fatan alkhairi. So ni dai a lokacin Adamu mun gama magana da shi akan cewa zai turo manyansa. Dan har manya na ma na gaya wa ni ma kaina, wanda suke a matsayin iyaye a gurinmu, daga ni har yarinya. Na lokacin, dan a time ɗin ba zan iya karɓar manyansa ba a lokacin ni. Sai na gaya mahaifina da mahaifiyata, suka ce ba matsala, Allah ya kawo su. Maganar mu ta ƙarshe kenan akan zai turo manyansa. Mun sa lokaci da shi, lokacin ya zo, Adamu bai kirawo ni ba, ban kuma ga manyansa ba. Da dai har zan kirawo shi, so dai ban kirawo shi ba dai gaskiya. Ban kirawo shi ba sai da aka kai sati ɗaya, sati biyu, sai na ɗauki waya na kirawo Adamu. Kuma miss call biyu bai ɗaga ba. So sai na rabu da shi, ban ƙara ce masa komai ba. So ni dai bai ce min yarinyar nan ya fasa auren ba, bai kuma ce min za a yi auren ba. Ban ƙara jinsa kwata-kwata. Na rabu da shi dai, ba mu ƙara sa shi a idonmu ba, daga ni har yarinya. So bayan kamar shekara ɗaya still, sai Adamu ya ƙara kira na a waya. Dan ban taɓa mantawa ma, yarinyar ta tafi biki Gumel. Ita da family ana biki a can. Ya kira wani zai yi wani aiki farin wata da sauransu, waye waye. Kun Ummi tana buƙata. Bayan mun yi wancan magana da shi fa. Sai ni a tunanina kamar ina ganin cewa misali sai an yi aikin za su yi auren ko ya ne, ni ban sani ba dai. Kawai dai ya kira ta labarin farin wata. Lokacin sai na yi accepting, na ce masa ba matsala. Tunda yanzu Ummi ta kai wanda ai daman tana mun magana ma, ita daman tana so ta koma industry. Kuma na mata accepting, na mata alƙawari za ta koma. Tunda ba wani wanda zai mata jagora in ba ni ba. Sai kuma Allah. Allah ne zai mata jagora, ba ni ba. Allah ne zai mata jagora. So Ummi sun je sun yi aikin farin wata. Dan kafin ma su yi, sai da muka karɓi form na kamfaninsa, muka je nan Sanso na Kano, ni na yi signing. Muka je Sanso na can NTA ma, can ma aka kawo, ni na yi signing. Komai ni na zai sa hannu akan aikin Ummi wanda ta yi na farin wata. Ta je ta yi aikin farin wata, aka ɗauke ta satin ta biyu a can ana aikin.
So bayan ta gama aiki ni dai ta bugo min waya, ga ta nan tana hanya za ta dawo bayan sati 2 kenan. Ta dawo, ta dawo da kuɗinta, kuɗin aiki naira 35,000. Ta zo min da su gida, ta ce min wai ga shi nan ga abin da ta samu na aikinta. 15,000 na aikin farin wata wanda Adamu ya bata. Ta ce min kuma 20,000 ga shi nan akwai wani ko yaronsa ne wani Sammani wanda kwanaki ma hotunan suka yi ta yawo da yarinya ana cewa ta yi aure, ta yi aure. Akan daman ba aure ba ne, hoto ne na fastar waƙa da suka yi. So wannan kuɗin waƙan ne shi yaron ya biyo ta hannun Adamu. Adamu ya karɓi 20,000 akan wannan waƙar da za a yi guda biyu ya ba wa yarinya. Su ne kuɗi 35,000. Na a lokacin ma kuɗin ma ta ɗauka barje kasuwar Ibo Road ne ta siyo kayayyaki wanda za su yi waƙar tare. Dan ko ƙwandala ma a kuɗin ma yarinyar ma bata mora ba. So ni dai abin da nake so in nuna wa mutane da ake ta kalma guda ɗaya akan yarinyar nan, butulci, butulci, butulci. To ni dai a iya tunanina ban ga wani abin butulci a nan ba. Ana ta maganar butulci, butulci. So ni gaskiya wannan abin ya taɓa ni sosai, ya taɓa min zuciyata, saboda ni a iya tunanina a cikin shekara 13 nan yarinyar nan take rayuwa tare da ni da ita, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, bai san rashin lafiyarta ba, bai san komai nata ba. So dan Allah jama'a, a iya ni tunanina tsakanin shi da yarinyar nan waye wanda butulci? Saboda ni a iya tunanina wallahi ban taɓa tunanin zan fito ma ni in yi magana ba. Saboda me? Saboda ni har yanzu mutumin nan a zuciyata da sauran mutuncinsa. Ita kanta yarinyar ita ma haka. To saboda haka ni abin da isa na fito na yin magana, na ji mutane ne kala-kala suna ta cewa yarinyar nan wai butuli ce, butuli ce, butuli ce. Abubuwan sun taɓa ni sosai gaskiya yadda ba ku tunani. To saboda haka dan Allah abin da nake so mutane ku fahimta a iya wannan labarin da na ba da tsakanin Adamu da yarinyar nan, dan Allah waye wani butulci? Shin Adamu ne yau Ummi butulci ko kuma Ummi ta wata wa Adamu butulci? Kuma take maganar tona asiri, ya ta wani tona wa Adamu asiri ba akan wani abu ba ne ba, akan wannan maganar auren ne da ya ce zai aure ta, kuma abin da Allah bai yi ba. Sannan kuma baya so ta kula kowa. Wannan maganar da yake cewa wai ai ki ya ce mutum a matsayinsa in yana matsayin kamfaninsa idan ya ce ya yi nan, shi baya so ya ga yana yin wani guri. So duk mutumin da a rayuwa kana kyautata masa ba zai guje ka ba. A iya tunani na kenan, duk ko ma waye. Tunda ni ya tsawon shekaru na da yarinyar nan, da a ce na zalunce ta ko ina mata wani abu na wanda zai bata mata rayuwarta a iya shekarun nan, a tun ta guje ni, saboda bayan na haife ta ba, inda ban ba yarinyar nan tarbiyya ba, to ta yaya za ka fito ka ce za ka aure ta? Kuma yarinyar nan a lokacin da ka yi maganar auren nan tana da manema da yawa, amma saboda darajar ka sun ce su dakata, na dakatar da kowa a lokacin. So saboda haka ni ina ganin cewa yarinyar nan tana da tarbiyya daidai wacce muka bata. Sannan kuma da kake ta maganar yawo, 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 ni Ummi ba san take zuwa yawo ba, saboda kullum tana gida. Hasali ma sometimes za ka kira wani ka ce mun haɗa ka da Ummi, in ɗauke ta, ta ɗauki waya in ba ta. So wani lokacin kuma kira ni bana gida, zan ce maka bana gida, in na dawo amma zan haɗa ku. Wani lokacin ma sau nawa zan dawo in kira ka a waya, miss call nawa, ba za ka yi picking ba kuma ba za ka biyo baya ba. So lastly, maganar ƙarshe wanda ni ya fi taɓa min zuciya ma ya ƙona min rai sosai fiye ma da kowane abu, da ake maganar Ummi ba ta da asali, ba ta da asali. So Ummi tana da asali, domin Adamu kai ka je ka ga iyayen yarinyar nan. Da za ka tafi Saudiya, na ɗauki lambar wayan mahaifiyarta na baka. Ka ganta da kai da Afakallahu da Rarara, kun je kun gaisa da ita. Ta zo kun gaisa. A lokacin ma har maganar auren Ummi kai mata a time ɗin ma. So saboda haka Ummi tana da iyaye, da mahaifinta da mahaifiyarta.
Ga mahaifin Ummi, ga mahaifiyar Ummi. So kaga bayan lokacin ka dawo daga Saudiya ma, ka zo har family house mu, da kai da Tahir Fagge da Abu Sarki, ka zo ka gaida kanwan mamanmu har gida. Dan Allah jama'a, ku yi mana adalci. Me abin butulci a nan? A cikin wannan magana da na faɗa, dan Allah gaba ɗaya, idan akwai wacce ne ma ƙarya, Allah ya saka ma. Idan kuma akwai wacce ne ma sharri, ka fito ƙaryata ne.